Da irin rayuwar lahira, Allah ya ce kaɗan ne. Ta kowace mataki Allah ya ce kaɗan ne. So idan muka duba ayar da fikihun ayan, yana yi mana nuni ne zuwa ga wasu abubuwa da dama kan cewa duk abin da zai ruɗe ka game da barin Allah ko game da barin lahira, to shine Allah yake maka tambaya a matsayinka na mai imani: araditum bil hayatid dunya min al akhirah? Yanzu kun zaɓi rayuwar duniyan ne sama da lahira? To idan har amsa ita ce eh, to Allah to shi ma sai ya ba da tashi amsar. To sai ya ce fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Rayuwar duniya in ka kwatanta da lahira, Allah ya ce kaɗan ne, face ɗan kaɗan ne, jin daɗin ɗan kaɗan ne. Idan ka koma cikin Suratul Ankabuta, shafin ƙarshe, Allah ya ce wa ma hazihi alhayatud dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-daral akhirata, Allah ya ce, lahiyal hayawan. Sai ya ce law kanu ya'lamu. Allah ya ce ita rayuwar duniya da kuke ganinta, wato ba komai ba ne face wargi da wasa. Wato ba abin da ke cikin ta face wargi ne da wasa. In ka kwatanta ta, za ga kaman drama ce. Wane ya yi aure a fim ya gama, amma kuma bai tabbata ya yi auren ba. Wane ya yi arziki ya zama miloniya a cikin shirin fim, amma kuma a zahiri ba miloniya ba ne. Ba zai tabbata a miloniyan kamar yadda yake a fim ɗin ya zama a zahiri haka ba. To duka rayuwar duniya in ka kwatanta ta bai yi kama da hakikanin lahira ba, face wasan kwaikwayo ne, in ji Allah. Allah ya ce wa inna daral akhirata, lalle rayuwar lahira, lahiyal hayawan, ita ce nan ne gidan rayuwa ta dindindin ta tabbas. Shi yasa mai imani duniya ba ta bata mishi rai. Mai imani duk yadda fitintunun duniya za su zo, in har imaninsa na gaskiya ne, bai jin cewa in ya rasa wani abu na duniya ya yi hasara kwatankwacin iyarsa na lahira. So mai imani ne zai tunanin cewa in ban samu duniya ba, to akwai lahira. To akwai wanda shi ko in bai samu duniya ba, tamkar ya rasa duka biyun ne. To kaga wannan bai yadda da cewa akwai wata rayuwa wadda za a yi ta dan gaba ba. To shi yasa Allah ya ce araditum bil hayatid dunya min al akhirah. Menene araditum bil hayatid dunya min al akhirah? Kun yadda da rayuwar duniya sama da lahira? In ka koma wancan ayar, sai ce ya ayyuhal insanu ma garraka, sai ce me? Bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin, Allah ya ce, ma sha'a rakkabak. Allah ya ce ya kai dan adam, ya kai mutum, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka dangane da barin Ubangijinka wanda har kai watsi da Allah? Allazi khalaqaka, wannan Allah shine ya halicce ka, wa sawwaka, ya daidaita ka, fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Duk shine khalqan min ba'di khalq, mataki bayan mataki. To wannan ubangijin me ya ruɗe ka da baransa har ya zamanto cewa ka manta da sha'anansa, duniyar ita ce a gabanka, har kake ganin za ka iya sai da rayuwarka ta lahira ka sai duniya? Hadisi ne zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a inda yake faɗa kan cewa kullun nasu ya gudu, kowane mutum yana wayan gari, daga ciki akwai wanda yana siyar da kansa ya ‘yanta ta, akwai wanda kuma yana hallaka kansa. Cikinmu akwai wanda yana siyar da kansa don ya ‘yanta ta, akwai wanda kuma zai hallaka kansa a wannan wayan garin da ya yi. Idan ka haɗa da kuma wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sake cewa bala'i zai kunno kaman yankin duhun dare, inji manzo Allah, kaman yankin duhun dare, wanda za a wayi gari mutum yana musulmi da safe, kafin yamma ya yi ridda. Yana musulmi da yamma, kafin rana, kafin gari ya waye ya yi ridda. Haka manzo Allah ya ce zamani zai zo sai kun tsinci kanka a wannan lokaci. Manzo Allah yana magana ne kai ka ce yana hangowa ko kuma yana cikin wannan zamanin namu, ko kuma yayi rayuwa a wannan zamanin sa mai koma ga Allah.
Amma manzo Allah shi yafi kowa sanin bi itibari ma sayakun. Kamar yadda Annabi Nuhu ya gane mutanensa ba za su gane Allah ba, ya roki Allah ya wargaza lamarinsu. To duk yadda Annabi Nuhu ya hango, manzo Allah ya fi shi hango me zai faru da al'ummarsa. Domin Annabi Nuhu da ya hango mutanensa nan gaba idan an kai, to bai ma yadda Allah ya kai su gaban ba. Amma me ya ce wa Allah? Qala rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Allah kar ka sake ka bar ɗaya daga cikin su face sai ka ɗaiɗaita shi, domin idan ka bar su nan gaba ba wanda za a samu cikin tsatsansu face fajiri ne, kafiri ne mai yawan butulcewa Allah. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya hango cewa ga abin da zai faru ƙarshen zamani da al'ummarsa, duk da haka sai da ya ba mu mafitan da za mu tsira. Innahu man ya'ishu minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Sai bai ce Allah ya wargaza mu ba, sai ya ce fa alaikum bi sunnati. Kawai mafitan ku riƙe sunnata. Yace nan gaba za ku ga san kai, za ku ga abubuwa na sarrai da yawa. Annabi ya ce kar ku ta da hankali, ku nemi haƙƙinku a wajen Allah. Haka manzo Allah ya faɗa. Yace kar ku ta da hankali. Har sahabbai suka ce ya Rasulullah, idan shugabanninmu muna da su sun hana mu duk wani haƙƙi da ya rataya a wuyansu namu, me ya kamata mu? Sai manzo Allah ya ce ku ba su haƙƙinsu, ku nemi nakun a wajen Allah. Manzo Allah ya kawo solution ko bai kawo ba? Ya kawo solution. Sai ka duba cewa duk inda kuma mutane suka bijire wa wannan, to sai ka sa mu sun fada mafi munin rayuwa wadda suka bar wata kuma a baya. Yanzu idan ka duba Najeriya, duk yadda abu yayi tsada, har yanzu dai kana iya fita ka nema. To akwai inda kuma ba a iya fita a nema. Ga ta tayi wahala, tayi tsadan, a barka ma ka fita ka nema ma babu. Yanzu idan ka ɗauki ƙasar Gaza a halin da ake ciki a yanzu, idan ka kwatanta ta da Najeriya, za ka ga 'yan Najeriya suna cikin aljanna ne. An fahimci abin da kyau? Kaga sai wancan hadisi ya aiki kan cewa ku riƙa duba nawa na ƙasa da ku, kar ku duba nawa na sama da ku. Idan kuka duba na sama da ku, za ku rena ni'imar da Allah ya muku. Amma idan kuka duba na ƙasa da ku, za ku gane cewa ku alhamdulillah. Wannan godiyar da za ku wa Allah, sai Allah ya muku sauyi mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuto sahabinsa Abdullahi bin Mas'ud, ya gan shi yayi tagumi cikin damuwa. Da ya gansa sai ce ya Abdullah, ya Abdullah, ya kai Abdullahi, me ya faru? Damuwar duniya ce? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ma yuqaddar yakun wa ma turzaq ya'tika. Duk abin da Allah ya kaddarta maka, ya ce saranka a ruwan sanyi, duk bala'in da za yi, duk abin da Allah ya kaddara maka wallahi baka yi saka tunkuɗe shi ba. Duk abin da Allah ya baka na arziki sai ya same ka. Mazala ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, ya ce saranka a ruwan sanyi, kar ka damu kanka. A sa'annan ne lokacin da ake so a ga ka wahala, sai Allah kuma ya baka mafita ta inda baka tsammani. Amma duk wannan abin da muke fada sirrin ƙwaya ɗaya ne, jin tsoron Allah. To shi yasa na kawo muku ayan araditum bil hayatid dunya min al akhirah. Yanzu da halin da 'yan Gaza suka samu kansa a ciki, babban abin darasin da zaka ɗauka shine halin bai sa sun bar addinin su ba. Ko kuma duk bala'in da zai zo maka in dai har ba zai tafiyar da addininka ba, to wannan bala'i ya zama alkhairi gare ka kuma ya zama kaci jarabawa. Dama fitinar rayuwa ita ce fitinar da za ta zo ta ruguza addininka, ta ruguza rayuwarka, imaninka ya rushe. To wannan shi yake cewa ka shiga fitina, kuma fitinar da ba a san ƙarshen ta ba. Amma duk fitinar da za ta zo ta barka akan amanarka, ta bakka akan gaskiyanka, ta bakka akan alƙawarinka, ta bakka akan riƙo da sallah, ta bakka akan duk abin da ka san kana yi na addini, to sai ma a ga ka ƙara ƙaimi. Da wannan shi ke nuna ka ci jarabawa kuma ka tsira daga fitinar rayuwa.
Amma fitina ta zo ya zamanto cewa mutum ya yi watsi da addini, to wannan ya fada fitinar rayuwa. Saura kuma fitinar lahira. To shi yasa a wannan matakin da ya ce araditun bil hayatid duniya, fassaranta yana da yawa, ma'ananta yana da yawa. Wanda ya riƙi rayuwar duniya yake ganin cewa ita ce makoma kuma ita ce mafi.